Ɗa na kirki ga tarbiyya, ga shirya suwa zuwa ga Allah. Duk annaban Allah haka suka kasance. Amma sai mu ƙara sallah ba mu yau, kila wani za ka taɓa shi maribi ne da yawa ɗaya ne addu'a ba ka ba zai ka ci ga lokacin da yake wa ɗan shi addu'a ba. Wanda ana buƙatar kullum bakin ka yana ga azkar na taimaka ma ɗanka da iyalanka addu'a. Duk wanda yake adalci a tsakanin shi da 'ya'yan shi, yake adalci a tsakanin shi da matan shi gwargwadon ikon shi, wallahi shi ko zai sami biyan bukatoci tsakanin shi da ubangijin shi. Ka tsira haƙƙin iyalanka da Allah ɗora ma gwargwado, ka tsira haƙƙin iyalanka da Allah ɗora ma gwargwado, to kai ku za ka samu biyan bukatoci gwargwado a wajen mahaliccinka. Amma mun riga mun yi watsi da 'ya'yanmu, talauci ya mamaye mu, kullum ƙaƙa muke yi, kullum har ya kai wajen tiyato ɗiyan ma sun riga sun yi mana yawa. Don mi mun watsar da su? Kai kana ɗanan, kana ɗanan, kana ɗiyanan, saboda mi? Saboda rashin aurace aurace. Na daga cikin abin da ke samar da 'ya'ya kirki, 'ya'yan kirki, foundation na farko shine aure. Idan za ka yi aure, a ina ne ya cincinta ka yi aure? A wani gida ne ya cincinta ka yi aure? Don me? Sabon tarbiyya ta gari, samun 'ya'ya na gari. Amma kana kasuwa shi kenan, daga gagafar fuska ta birge ka, to kawai sai sha'awar aure ta, sai an ɗora ma aure, babu tsaya shawara, bincike a ina take, a wani gida take. Shikenan an zo ka an samu wata ɗaya, wata biyu, in ba hankali ba kuma an aihu guda an rabu. Ka samu lokaci kuma ka saka aure nan ga kuma 'ya'yanka ne, to da ya za ka tarbiyyantar da su? Guda wannan, guda wannan, kila ma galibin su zaman tasha, kuma duk baka da hali, baka sani ba. Allah ta'ala shi gafarta mana. Saboda haka wato wajibi ne mu fuskanci yadda rayuwar ƴaƴanmu take tafiya, ya zama dole koyo shi. Abu na farko, taimaka musu da addu'a, mu roƙi Allah shirya da su kullum, ba za mu gaji ba, ko mu rinka jayo su, muna karantar da su addini, muna fahimtar da su addini gurgudu. In ba ka iya, ga makarantun ne nan, ɗauki nauyin su. A'a, ɗiyan marayi ne, kana da hali, in iya ƙoƙarinka. Kada kuskura uba ya mutu ya bar ɗaya suna ta garaman ba ga titi har zama 'yan iska, a waye gari ba mai iko yi musu magana, babu wanda za ka saurara ma. Don me? Don babu wanda yake kula da su. To ba kula da yaro ba, kana tsare shi kai ta mai faɗa. Dole sai ka kula da mutum, ko ba ɗanka na ba, ka kula da addinin shi, tarbiyyar shi, da ɗabi'un shi, da halayyar shi ta kirki, wallahi dole.